To dukkan abin da suke yi, kaji suna tallar Tinubu ne?
Suna yi.
Yanzu abin da ma ake wannan Wannan duk da Allah ka ji ɗan jarida, wannan idan ka lura duk Ibrahim Masari ne ke magana Tinubu da su Muta Karabi suke magana Tinubu.
Sai duk sai Tinubu duk abubuwan da suke.
Amma su yanzu zarge-zargen da ake na cewa Peter Obi suke yi ya tabbata, tunda ana zargin ko kwanan nan sun zauna mitin da su a Kano.
Da suwa?
Da Peter Obi da su ɓangaren su duk ɗan ana ta wannan zarge-zargen. To wannan maganganun da suke yi yana neman ya zamto da zargin da ake yi yana neman ya tabbata ya zama gaskiya. Ya ka Tinubu suke yi, wanda ya ci zaɓen bai hishi kula da hali da yanayi da al'umma jihar Katsina suke ciki ba, wanda ke bisa kujerar bai hishi ba. Yana hitowa yana taimakon al'umma, za ka ga inda yake ba da abinci ga azumi, masallatai da gidaje da mutane waɗanda suke da gajiyayyu suna da buƙata. Amma wannan gwamnan namu duk kwaraɗa ko gwangwanin siga guda bai ba kowa bai azumi watan Ramadana, a yana gwamnan kenan. To kaga wanda ya faɗi gwamnan ma ya wanda ya ci gwamnan kenan. Abin da ke tafe da ni abubuwa ne, maganganu ne waɗanda mutum biyu suka yi, su ne ke tafe da ni. Na farko akwai Yusuf Ali Musawa, na biyu akwai Dr. Mustapha Inuwa. Wannan maganganu da suka yi su ne suka kawo ni wannan gidan TV naku mai albarka. Ka san ni da ma ban cika yin ƙasa a gwiwa ba wajen duk al'amuran da suka shahi al'ummar jihar Katsina. Wannan wani alƙawari ne wanda ni na san irin alƙawarin da na ɗauka kan kare mutuncin al'ummar jihar Katsina.
To wani maganganu ne suka yi waɗanda fara ɗaya bayan ɗaya?
Na farko, kamar bari in fara ma daga Yusuf Ali Musawa. Ina so ya gane al'ummar jihar Katsina ba fa mahaukata ba ne ba, da hankalinsu da tunaninsu suna da nazari da fahimta masu kyau. Duk da 'yan magana suna cewa idan mafaɗin magana wawa ne, bai kamata majiyinta shi kuma ya zama wawa ba. To al'ummar jihar Katsina sun daɗe da gane menene siyasa yanzu. Al'ummar jihar Katsina sun aje jam'iyya, yanzu mutum suke yi. Ko ƙasashen duniya sun ci gaba ne a siyasance a lokacin da suka aje jam'iyyu suka riƙa ɗaukar mutane masu quality. Ina tunanin duk mai saurare na da mai kallo na, al'ummar jihar Katsina, idan aka tankaɗe aka rauraye duka sun san cewa babu ɗan takarar da ya kai Sanata Yakubu Lado quality a cikin 'yan takararmu da ke gare mu na nan jihar Katsina.
Amma waɗanne ma'auni ka auna za ka ce babu wanda ya kai shi nagarta?
Ma'aunin alkhairai da yake yi, ba yana da kujera ba, ba yana da komi ba, a kasuwancin shi da yake yi yake samo kuɗi yake zuwa yake kashe ma al'umma, ɓangaren kula da ilimi na matasa, ɓangaren kula da marasa lafiya, ɓangaren kula da al'amurori da yawa, samun ma matasa aiki, hana matasa zaman banza ko don yaƙar ta'addanci. Ta nan ɓangaren ne muka auna muka ga masu kujeru ma sun kasa, amma shi da bai da kujera yana yi. To ta wannan ɓangaren ne aka tabbatar da cewa ya fi dukkan wani ɗan takara da ke neman takarar gwamnan jihar Katsina quality.
To ai wannan kuka kusan za a ce duk da ɗan takarar ku ne kuna faɗa, amma kusan al'ummar jihar Katsina su za su yi alƙalanci su tabbatar da wannan abin da kuke faɗa.
Yo ni ma ya al'ummar jihar Katsina ne, kuma ni ma na yi alƙalancin. Ko ba ni ba al'ummar jihar Katsina ba ne ba?
To ana nufin idan aka je fagen daga, ma'ana rumfar zaɓe, shi za a tantance magana.
Ai tun daga teburin mai shayi ake dandancewa kafin a je rumfar mai shayi, rumfar zaɓe. Tun daga teburin mai shayi ake dandancewa. Ka ji wannan kenan. To maganganun da yayi yana cewa wai PDP APC ce. To idan PDP APC ce, ya za a yi ka hito kullum kun ruɗe kun rikice, kuna ganin za a kai ku ƙasa, kuna ganin kun faɗi, kuna ganin Yakubu Lado zai zo ya kada ku zaɓe. Kullum hitowa kuke kuna kai Yusuf Ali kana suka Yakubu Lado, haka na cewa ma akwai abin da ma za ka faɗi nan gaba. Ka gani? To me yasa kake suka shi? Ka ce duka a hito a Yakubu Ladon mana. To mu wannan maganganun da kake yi sun ƙara zame mu alkhairi, saboda yanzu mutanen da ke dawowa PDP din saboda magana da kai, Allah kaɗai san iyakarsu. Duk sun gudo sun dawo PDP.
Wato kaman yana cewa musamman yanayin takara, idan kakar zaɓe ta wuce bai samu zaɓe ba, ƙara ganin shi sai wani lokacin zaɓen. Ba ka gani kila yana da hujjojin faɗin hakan?
Yau taimakon da yake ma al'umma, 'Yan ruwa ke turowa suna yin shi, ko aljannu yake turowa suna yin shi? Idan ka ce wai idan ya gama in bai ci zaɓe ba, to a ya gama bai ci zaɓen ba, wanda ya ci zaɓen bai hi shi kula da hali da yanayi da al'umma jihar Katsina suke ciki ba, wanda ke bisa kujerar bai hi shi ba. Yana hitowa yana taimakon al'umma. Za ka ga inda yake ba da abinci ga azumi, masallatai da gidaje da mutane waɗanda suke da gajiyayyu suna da buƙata. Amma wannan gwamnan namu Dikko Radda, ko gwangwanin siga guda bai ba kowa bai azumi watan Ramadana. A yana gwamnan kenan. To kaga wanda ya faɗi gwamnan ma ya wanda ya ci gwamnan kenan.
Amma wai 'yan magana kan ce wanda baka so ko wanda kake adawa da shi, ko ruwa ya faɗa sai ya ce ka ce a tara maka kura. Amma a ce gwamnati guda duk irin alkhairan da ta yi, har ka fito ka ce babu wani abu da aka yi musamman lokacin azumi.
To ai Zaka ji ɗan jarida, su al'ummar da ke sauraron mu da ni da kai dukkan su masu hankali ne, masu nazari ne, masu tunani ne, suna da ilimin su bakin gwargwado. Both side. Katsina cewa, Katsina cewa mutanen mu sun san me suke yi. Ina so in ka bar in yi da kai maka inda nake so in kai ma zance na kamin ka ƙara shigo man da naka. Ya ce APC da PDP duk ɗaya ne. To kaga wannan wani abu ne na kwancewar lissafi. Wannan mutumin yana buƙatar a je a duba lafiyar shi. Idan ka ce da APC da PDP ɗaya ne, to sai ka hito sai ka yi biya Yakubu Lado ka ce duka a zo a yi, duk ɗaya ne. Ka gani? Amma ni yanzu na san akwai jihar Rivers wadda gwamnan jihar Rivers ɗan PDP ne, amma akwai by election da aka yi kwanan nan, sanata da ya mutu, PDP ta ci zaɓen kuma aka rantsar da shi, yana nan ya ci gaba da kujerar shi ta sanata. Ka gani? Akwai zaɓen da aka yi Adamawa kwanan nan na kamfanoni da ciyamomi, gwamnan jihar ɗan APC ne kuma PDP ta ci kaf kansilolin da ciyamomin. To kaga abin da ake raɗe-raɗi yana neman ya tabbatar da kanshi. Dama ana cewa su ba su yin ɗan takararsu na shugaban ƙasa Tinubu. Ana Da shi su yan PDP ɗin, su Malam Dikko ɗin.
Su suwa kenan?
Kaga shi wannan Yusuf Ali Musa ɗin, Ai baka da wanda ya kai shi kusa da Dikko Radda, ai baka da wanda ya kai shi kusa da shi.
PDP.
To dukkan abin da suke yi, kaji suna tallar Tinubu ne?
Suna yi.
Yanzu abin da ma ake
Sai Dukko, sai Tinubu, duk abubuwan da
wannan duk da Allah ka ji ɗan jarida, wannan idan ka lura duk Ibrahim Masari ne ke magana Tinubu da su mata karabi suke magana Tinubu. Amma su yanzu zarge-zargen da ake na cewa Peter Obi suke yi ya tabbata, tunda ana zargin ko kwanan nan sun zauna mitin da su a Kano.
Da suwa?
Da Peter Obi da su ɓangaren su duk ɗan ana ta wannan zarge-zargen. To wannan maganganun da suke yi yana neman ya zamto da zargin da ake yi yana neman ya tabbata ya zama gaskiya. Ya ka Tinubu suke yi. To me yasa suke yaƙa shi? Su ɗauki abinsu su riƙe mana.
Wannan za a ce haɗin faɗa ne wanda kuka saba yi kuma ga dama kuma da rikicin kuma da kuke ciki na PDP, Ga ɓangaren Tanimu Turaki, ga ɓangaren Wike, an rasa ma PDP wacce ce abu na kotu.
Ba magana haɗin faɗa. Ba magana haɗin faɗa. Yanzu
ganin dole a ce ɓangaren APC kuke, tunda shi wato ɓangaren APC kuke saboda shi Wike yana jagoranta wani ɓangare na PDP wanda kuma ana zargin nan kuke, kuma PDP wato shi Wike yana wa APC aiki, minista ne a gwamnatin Tinubu.
Wike ya yi ma Tinubu wahala kuma ya saka mai, ya bashi kujera ta minista. Ministan da ya bashi kuma bata sa ya bar jam'iyya ta PDP ba, ya riƙe alƙawalin shi, yana na cikin jam'iyyar shi ta PDP. Sana idan kana mana maganar shugaban ƙasa, maganar jiha muke mu yanzu, maganar jiha muke. A nan jihar Katsina muna da ɗan takarar gwamnan mu na PDP, Sanata Yakubu Lado. Sana waɗannan raɗe-raɗin da waɗannan mutanen suke magana akan PDP APC ce, to muna so su hito su ce tunda PDP APC ce, a zo a yi Yakubu Ladan mana. Amma kullum suka da zagi da abubuwa iri daban-daban suke hitowa suna mai Sanata Yakubu Lado.
To ai kusan abubuwan kusan rahotanni sun nuna ku kuke yi, dole ku suke zuwa suke mai da martani.
To tunda duk ɗaya ne, su ban mu mana
Tunda suna ganin ana turo ku, ana kaza, ana kaza, ku zo ku yi ta magana.
To ba duk ɗaya ba ne ba, ba duk ɗaya ba ne ba. Tunda ya ce duk ɗaya ne, to sai su ƙyale mu kawai mu ta yi har Allah ya kai mu zaɓe. Zaɓen ma sai su yi shiru su ƙyale mu mu ta yi. Sai ina so in ma magana ɓangaren Dr. Mustapha. Ya hito yana wasu maganganu wanda shi ma ga alama ya samu matsala saboda kayan da yaron shi ya mashi, Sanata Ahmad Babba Kaita.
Wannan matsala cikin gida ce, ba ganin matsala cikin gida ce ba ta shahe ku ba?
No, ta shahe mu mana.
Kuma an hito ƙarar shi bayanin fa da ya cewar ba a yi abin kan tsari ba, shi kuma bai yarda da abin da aka ba kan tsari ba.
In Siyasa ce fa ta shahe mu. Siyasa ko ta cikin ɗakin ka ce, in dai siyasa ce, mu ta shahe mu.
To amma shi dai ya ce ba a kan tsari ba, kuma ba wanda ya hito ce
Ai ba wannan magana nake maka bane ta kan tsari ko ba kan tsari ba. Kadin da aka yi mai, ina tunanin kamar kwalwar shi ta samu tabuwa. Saboda Sanata Ahmad Zaka ji Sanata Ahmad Babba Kaita da ya ɗauke shi, ina ga ta kai ya sako shi.
Amma wannan magana ba ta girma ba, kuka mutum.
To na aka samu matsala. In ba haka ba, ya ce babu ɗan takara a jam'iyyar ADC, ya ce babu ɗan takara a jam'iyyar PDP, to sai ina?
Ta ai saboda al'amuran kotu.
A'a.
A'a.
Ɗan jarida.
Kotu.
Tsaya, sai ina?
Ai ba wai ya ce gabaki ɗaya irin babu ba ko ba za a tsaida ba. A halin da ake ci, saboda abu na kotu, idan ka zo ka yanke hukunci kamar ka yi wa kotu katsalan nan, sai idan kotu ta yanke hukunci, ɓangaren da ta ba shine sai a yarda da wannan ne ɗan takara.
A'a, mu ɓangaren PDP mu an gama mu hukunci.
Kamar yanzu akwai ɓangaren Turaki, akwai ɓangaren Wike, kaga kotu wanda ta tabbatar wa a ƙarshe, kaga nan za a tabbatar da haka.
A'a. Ɓangaren Wike shine ɓangaren da kotu ta tabbatar da shi. Muna da ciyaman na jam'iyyar PDP, Nura Amadi, muna da Abdulrahman, shine national chairman. Kuma mun yi primary election, mun miƙa ma INEC, kuma INEC ta ansa. Ka gani, sana dukkan shugabanninmu na jam'iyya, dukkan su kowa da certificate ɗin shi, kowa an bashi takardar shi ta cewa shi shugaban jam'iyya ne.
To kuka kusan a ce da tunda tafiya na tafiya, kusan a iya cewa lokaci zai nuna duk wannan maganganun da kake.
Ai lokacin ne ke nunawa, gashi nan sun zare suna ta maganganu. Yanzu in ba zarewa ba, kaga zargin da ake mashi na ya anso kuɗi ne ya zo ya ɓata PDP, ya anshi kuɗi ya ɓata ADC. Kaga abin da ake cewa yana neman ya zama gaskiya.
Wurin waye an so kuɗin?
Wurin duk kwaraɗa. To ai kaga yanzu ya soke ɗan takarar ADC, ya soke ɗan takarar PDP, kuma shi ba ɗan takarar ba ne ba har yanzu.
Amma Yanzu kusan haka zai abin ba zai kai tsaye ba, wanda kamar yadda rahotanni suka nuna har kamar daga sama sun neme shi, an nemi abin ganin ya kauce.
Shi yanzu ma ba a san jam'iyyar shi ba. To ai yanzu raɗe raɗin da ake samu, akwai wani babban mutum daga sama wanda duk a wata yana ba shi dala miliyan 30,000 a raɗe raɗin da ake samu. To kaga da ya zo yana wannan magana, sai abin ke neman tabbata. A kuma yanzu kuma dama can kuma akwai raɗe raɗin da ake samu tun kama wanda ya ma duk raɗe 2023. Ana zargin cewa duk wata shi ma duk raɗe yana bashi ya ne miliyan 25, ana sawa ta ɓangaren akawun ɗin ƙanan matashi da ke aiki banki a Kano. Kaga zargi ne ake yi, amma wannan abin da ya hito da shi yanzu yana neman ya tabbatar ma al'umma da wancan zargin da ake yi. To akwai alamar lauje cikin naɗi.
To amma Kuka, kamar dai da na faɗa, akwai shari'a akwai shari'a kotu, bari ka ji.
Na gaya maka, tsaka ji ɗan jarida. Tsaka ji, aka ji, a'a, in gaya ma za ka yi magana ka.
Ko kuma ko kuma wata matsala ce ta taso da kuke neman ku kakkare
Tsaka dan Allah ka bar ni zaka ji, za ka yi magana ka. Ka gani abin da nake so in ƙara ma da shi yanzu. Ka gane? Raɗe-raɗin da ake yi ɗin sun tabbata, har wannan Lawal ɗan Ade da ke magana cewa sun je maula da shi an samo ya hana su. Kaga ni da ba haka na san shi ba, ba haka na san shi ba, amma akwai abubuwa da yawa wa'anda suka faru baya. To kuma shi Allah ya nemi ɗan adam istisraji saboda tuba. Zaɓen ciyamomi da aka yi a lokacin da dama na hannunsu da kansiloli, Allah ya isa da aka yi ma bawan Allah nan ta yawa. Sana tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa, shi ma akwai raɗe da ya taɓa yi ne Allah ya isa. To muna ganin duk wannan abin ne ke bibiyar shi yanzu.
Wannan wasu abubuwa ne waɗanda kuke tarkatowa, kila kuma Akwai wani abu da kuka hango wanda kila shi zai tasiri kan ku ne da sauransu, kila yasa kuke ta wannan zarge-zarge, ku kamo wannan, ku kamo wannan, domin ku yi mai bakin fenti ga al'umma.
Ba magana tarkatowa bace ba.
Ba ka ganin ya kamata a ce ku yi mai da hankali kan gangamin neman jama'a da sauransu, mabanin ku zo kuna maganin wani?
Ni shawara ce ai nake ba su idan ka lura.
To amma in bai buƙatar shawara fa?
Ai ko baka buƙatar shawara, in aka baka kana ɗauka. Nawa aka yi?
Gani ake ga matsala gidanka, ka ka riƙa gyaran matsalar wani.
Ya ni wace matsala ke gidana? Matsalar gidana, ni matsalar gidana, ka lura da gidana yadda yake. Ba PDP nake ma magana ba, in takara ta ba Sanata Yakubu Lado nake nema magana ba. Yanzu ta kai ga har gyaran aure muke gidan Yakubu Lado.
Kamar
Ta kai ga yanzu mata tana kawo ƙaran mijinta, gashi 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 ga abin da ke faruwa, ya tahi bai dawo ba, ba abinci, ni ya sake ni, mace kai ya sake ki, me matsalai? Kaza ne, mu je a duba matsala a gyara. Ta kai ga ma'aikata suna zuwa da kukansu, Sanata Yakubu Lado ana dubawa a yi masa abin da ya kamata. Ina so ka gane, Sanata Yakubu Lado ya zama jumbo.
Saƙonka ƙarshe? Menene ƙarshen ka?
Ƙarshen saƙo na, ina so duk mabiya jam'iyyar PDP da mabiya ADC ɗin da mabiya APC ɗin su gane, su dawo su haɗu, su haɗa kansu a jam'iyyar PDP domin a yaƙi waɗannan azzalumai da wannan zalunci ya kau.